Professor, kamar yacce ka ce microorganisms suna cutar da jikin ɗan adam ta wasu abubuwan.
Na'am.
To, ɓangaren bishiyu fa?
Ka amma wannan tambaya naka yayi kyau ƙwarai da gaske. Ai su wannan, kamar yadda na gaya muku, ana samun su ko ina. To akwai cututtuka da ake suke kawo, suke sa ma ɗan adam, akwai kuma cututtuka wanda suke sa ma tsirrai. Akwai wanda kaga tumatir, wannan tumatir, kaga shi ma tsiro ne ko? Akwai wanda ya taba ganin tumatir ya rube? To ka ganin rubewar tumatir, microorganism ke sa shi. Dankali wannan Irish, ya ake kiran shi, dankalin Turawa, in ya rube, suwa yake kawo shi? Microorganism. Duk wani abu da ka gani ya ko ganye kaga ya lalace ya rube, microorganism ne suka tsiro akan shi suka lalata shi. Kun gane? Saboda haka yadda akwai cututtuka wanda suke shafa ɗan adam, akwai cututtuka wanda suke samun tsirrai wanda ake kira plant, akwai cututtuka wanda suke shafin dabbobi, animals, duka microorganisms suna sa haka. Sannan kuma akwai su microorganisms ma suna ɓata wasu abubuwa, kamar ka aje takarda. Akwai wanda ya taba ganin littattafai an tara su, sun zo an ga duk sun lalace, sun dagargaje, an bar su kamar ruwa ya taba su, sai ka ga da ka zo ka taba ka ga baki, sun yi baki, sun lalace. To duk microorganism ne. Kuna kallon fenti wanda ake a gidaje, za ku ga ya lalace ya cinye, duk microorganism ke cinye shi. Saboda haka microorganism ɗin ko ina suna nan, kuma akwai waɗanda suka ƙware wajen wannan binciken a kansu. Bola in ka je za ku ji yana wari ko? To wannan warin da suke yi duk microorganism ne. Sannan kuma yanzu ma an samu ci gaba, akwai gas wanda ake dafa abinci da kuma wanda ake harkoki, kun gane? To yanzu akwai microorganism da aka gano cewa suna fitar da gas. To wannan gas ɗin da suke fitarwa, sai a tattare shi, a matse shi, sai a sa a silinda, shi ma kuma ana amfani da shi. Saboda haka akwai microorganisms wanda ake amfani da su wajen gas, akwai microorganisms wanda suke fitowa a wajen kamfanin mamai fetur, kun gane? To saboda haka kun ji ko ta ina ana samun su. Na'am.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.